Wannan abu dai da haƙuri za a yi. Wannan kwana nawa ana yi, wajen 4 ko 5. So kaga duk wanda ake so ya ji ya ji, in saƙo ne ake so a isar ya isa ga wanda aka isar wa saƙon. So aka yi haƙuri a matakan za a ɗauka, kuma in Allah yadda a kwantar da hankali a koma yanda mutane za su ci gaba da al'amuransu. Amma duk wanda ya zama cewa ya taka doka, dama jami'an tsaro a shirye suke su tabbatar cewa ba a zo an zalunci mutane ko an cuci mutane ko an ƙona musu kaya ko an tayar musu da hankali ba. Gwamnati ƙwarai ta lura kuma ta damu da yanayin da kuma wannan abubuwa suke ɗauka yanzu, musamman gashi kuma duk da cewa da abubuwa za a ce suna yi sauƙi, amma kuma sun ɗauki wani sabon salo na matasa suna ɗaukan tutoci na wata ƙasa suna yawo da shi. Watakila da yawa suna ganin ko ba su san, da yawa ana ganin ko ba su san wato abin da suke yi ba. To kaga wannan ya kamata lallai iyaye a ja hankalinsu, su ma matasan masu yi a ja hankalinsu, amma waɗanda suke ɗaure musu gindi dole ya kamata a ja hankali cewa wannan ya karya doka sosai. Domin bayan za a ce kana cikin ƙasarka ka ɗauko tutar wata ƙasa ka zo kana tutar nuna kama kana nuna cewa ma ta fi taka. Wannan doka ce sosai. Saboda haka gwamnati tana jan hankalin iyaye da kuma su kansu masu yi cewa su daina wannan abu. Kuma kamar yadda ake faɗa, wannan abu dai da haƙuri za a yi. Wannan kwana nawa ana yi, wajen 4 ko 5. So kaga duk wanda ake so ya ji ya ji, in saƙo ne ake so a isar ya isa ga wanda aka isar wa saƙon. So aka yi haƙuri a matakan za a ɗauka, kuma in Allah yadda a kwantar da hankali a koma yanda mutane za su ci gaba da al'amuransu. Amma duk wanda ya zama cewa ya taka doka, dama jami'an tsaro a shirye suke su tabbatar cewa ba a zo an zalunci mutane ko an cuci mutane ko an ƙona musu kaya ko an tayar musu da hankali ba. Bugu da ƙari, ita kuma wannan doka ta hana fita tana nan, kawai an ba da dama daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2, ƙarfe 2 kowa ya koma domin a tabbatar da ingancin tsaro. Kuma kamar yadda aka yi bayani a baya, idan yanayin ya canja, an sami inganci ya ƙaruwa, za a sake dubawa. Kuma duk da ya kasance amma kuma aka samu duk matakin da ya dace a ɗauka za a ɗauka. Amma su kansu wato bayan ma mun yi magana tuta, masu ɗinka ta, masu ɗinkunan kada su ɗauka cewa sun sami wani kasuwanci kuma su tabbata su ga cewa abin da suke ba daidai ba ne. Suna ci wato suna cin kamar amana ne na ƙasa, ka ɗauko wata tuta ta wata ƙasa kana zuwa kana ɗinka ma kana ganin wani abin alfahari ne. So wannan duk abin da doka ta yi za a ɗauka, ba shakka za a ɗauka. Kuma muna fata Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma kamar yadda muke ƙara faɗa a koyaushe, ni a matsayin kwamishinan yaɗa labarai ina jan hankali a madadin gwamna cewa a ci gaba da addu'a, wannan abubuwa da suka dame mu Allah ya kawo mana ƙarshen su. Kuma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yana ƙara godiya da haɗin kai da aka yi bayarwa da addu'a da ake yi na zaman lafiya.